Kamar yadda shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ke gudanar da ayyuka a Jamhuriyar Nijar, muna so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da irin ayyukan da kuka gane wa idonku wanda gwamnatin CNSP ke yi a yanzu haka a Nijar. Shin ya cancanci 'yan ƙasar su ƙara masa wa'adin shekara 5 a nan gaba ya ci gaba da yin mulki, kamar yadda aka ƙara ma gwamnatin mulkin sojan Burkina Faso wa'adin shekaru 5 a nan gaba, inda har ma 'yan ƙasar suka ce bayan ya kammala shekaru 5 ɗin a nan gaba sun ƙara lamunce masa da ya tsaya takarar shugaban ƙasa, kuma sun yi mai alƙawarin cewa za su zaɓe shi. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta sanar da tsawaita mulkin ta zuwa shekaru 5. Kafar yaɗa labaran gwamnati ta ce shugaban gwamnatin sojin Kyaftin Ibrahim Traore shi ma zai iya tsayawa takara a shugaban ƙasa mai zuwa. Gwamnatin ƙasar ta ɗauki wannan mataki ne bayan da aka amince da wani kundin tsarin mulkin da aka yi wa kwaskwarima a babban taron na ƙasa. A ranar Asabar ne shugaban gwamnatin sojin ƙasar Kyaftin Ibrahim Traore ya sanya hannu kan kundin a Ouagadougou, babban birnin ƙasar, inda ya tsawaita wa'adinsa kan karagar mulki fiye da watanni 21 a lokacin da sojojin suka yi juyin mulkin ƙarƙashin jagorancinsa. Ya yi alƙawarin mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya a tsakiyar shekarar da muke ciki, sai dai ga dukkanin alamu sai a shekarar 2029 ne mulki zai koma hannun farar hula. Haka kuma sauye-sauyen da aka yi wa kundin tsarin mulki sun tabbatar da Kyaftin Ibrahim Traore a matsayin shugaban ƙasar Burkina Faso kuma babban kwamandan dakarun ƙasar har zuwa ƙarshen wa'adin gwamnatin riƙon ƙwarya, wadda zai fara aiki daga ranar 2 ga watan Yuli mai zuwa. Mahalarta taron sun kuma amince Kyaftin Traore da Firaministan ƙasar da shugaban majalisar dokokin ƙasar suna da 'yancin tsayawa takara a zaɓukan da za a yi a nan gaba a ƙarshen wa'adin watanni na gwamnatin riƙon ƙwaryar. Sai dai shawarar da aka yanke a taron tuntuɓar an yi ta cikin hanzari, inda wasu kafofin yaɗa labaran cikin gida suka rawaito shin halartar jam'iyyun siyasar ƙasar a farkon taron. Burkina Faso na ƙarƙashin mulkin soji tun shekarar 2022, kuma ƙasar na fuskantar ƙalubale wajen daƙile hare-haren mayaƙa masu tayar da ƙayar baya da ake da alaƙa da ƙungiyoyin Al-Ƙa'ida da IS. Kyaftin Ibrahim Traore ya sha gargaɗin cewa abu ne mai wuya a gudanar da zaɓe idan aka dubi matsalar tsaro da ake fuskanta a arewacin ƙasar sakamakon hare-haren mayaƙa a yanzu. A yanzu dai Burkina Faso ta bi sahun Mali, wadda ita ma ta tsawaita wa'adin mulkin gwamnatin sojin ƙasar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin 'yan Nijar za su amince su tsawaita wa'adin mulkin Abdurrahman Tchiani?